Iya fahimtar mu, babu inda Allah ya haramta a ci kare. Kuma mun yi karatu mai suna Open Challenge to everybody. To kana ji ko? Sa'annan muka ce duk wanda yake tunanin akwai an saba mushi ko an saba wa Allah, ya kawo mana ayar. In muka gani muka fahimta, sai mu je mu roki Allah ya yafe mana in laifi muka yi, sai mu tuba mu dawo mu daina. Amma a iya ganewar mu ne wannan. Sannan kuma muna kira ga al'umma cewa mu ba 'yan ta'adda ba ne, ba ma rigima da kowa, ba ma zagin kowa, ba ma tada hankalin kowa, ba ma tada hankalin kowa. Muka ce to da Allah, magana ce ta ilimi, malamai su shiga wannan lamarin. Ba karan ba gaskiya ba ne, ba suna ba ne, ba wacce ta haihu ana aka yanka. Sannan bai shawara da kowa ba. Sannan gidan shi ne na kan shi ne, karen shi ne, tun yana yaro ya kiwata shi. Ba sata ya je yi ba, ba na wani ya je ɗauko ba. Sannan kiran da nake yi ga gwamnati ta ringa sa ido a irin waɗannan abun. Mu ba 'yan ta'adda ba ne, domin da mun bar yaran mu tuntun da an yi rikicin, muka ce ko da an zo za a rusa wurin, yaran mu su ja gefe. Ba ma rikici da kowa, muna biyayya ga gwamnati. Shi yasa akwai wani yaro da ya furucin zai kashe wani a ɗan makarantar, muka je police station muka report. Yau kwana 2 kenan. Jiya ciro mai ce zai kai shi, ya je kai shi, ba mu je ba, aka zo aka sake shi. Akwai lauyan mu, muka kira shi, ya kira shi abunan inspector din, sai ce ai yaron yayi denied. Ya ce to dan yayi denied, masu ƙara ba su zo ba, sai a sake shi. Sai ce ayi haƙuri, mu zo yau 11 mu same shi. To muna da wannan tattaunawan 11.
To yan uwa musulmi, ƙarin jawabi da nake so yi game da kadiyar cin kare, saboda na ga bidiyon wani malami wanda zan sa muku bidiyon ku ji dangane da abin da ya shafi kadiyan cin kare da muka ce su 'yan ƙalaƙato sun halatta wa kansu cin kare, duk da kasantuwar wasu ɓangare daga cikin 'yan ƙalaƙatan ba su yarda da wannan tsarin na fahimtar su ba. To haka a cikin ƙalaƙato sun kasu kala-kala, kamar yadda ba su shi masussuka bai fiye bayyana wa mutane haka ba, har ma sun nemi ya zo ya muƙabala da su kan abubuwa da yake wanda suke zargin yana aiki da hadisi yake yadda. Har malamin su ya fito ya ce bai yadda ya muƙabala da kowa ba. So wayannan jawaban da muke yi, jawabai ne da muke yin su don kai ka fahimci addini. Mu mun sani da daga lokacin da muka fara martan nan zuwa yanzu, na rantsi da Allah, illa hakalila dai, amma mafi yawancin mutane sun san abin da muke faɗi gaskiya ne, son zuciya ne ya hana su bi mu, ko su dawo su gyara, ko su dawo ta farkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, amma ba wai dan babu hujja ko kuma ba mu da dalili ba. Wannan kenan. Sannan Masussuka shi ma yayi jawabi game da wannan mutumin da ya halatta cin naman kare, wanda wani yake cewa wai ban kawo maganganun da Masussuka ya ba. An ce abin da yasa ban kawo maganganun da Masussuka ya ba, ai shi ma bai kawo dalilin da shi wannan yake nema na haramta cin naman kare ba. Sannan wannan ya fi su hujja a bisa yadda shi da awon Qur'ani zalla yake bi. Kaga shi wannan babu munafinci a tsarin Qur'ani zalla, amma su suna munafinci, suna bin Qur'ani da kuma hadisai a fakaice, kuma suna zagin wayannan hadisan. Sai muka ce idan har fa Qur'ani zalla za a bi a iya yadda su suka fahimta, to ko shakka babu akwai abubuwa da yawa da za su halatta a ci wanda bai halatta ba, akwai kuma abubuwa da yawa da ba za a yi ba saboda babu su cikin Qur'ani. Wayannan jawaban da muna yin su ne kamar yadda Allah ya ce wa kazalika nufassilu al-ayat wa litastabina sabilul mujrimin. Haka nan muke rarraba ayoyin ba dan kuma sai dan hanyar mujrimai ya bayyana. Wannan raddin da muke yi da jawaban da muke lailan wani hara a social media, muna yin shi ne domin hanyar mutanen banza ta bayyana. Liya halika man halaka an bayyanatin wa Yahya man hayya an bayyanatin. In zaka bace, ka bace da hujja. In zaka bi shiriya, ka sani baka bi shiriya ba sai da hujja ta zo maka. Ka sani in zaka bace, to baka bace ba sai da hujja ta zo maka. Ma'ana abin da muke nufi, tsayuwan mu a social media muna irin wannan martanonin yanke hanzari ne gare ka kai da kake so ka bace ko kuma ka riƙe hanyar batattu don ka je ka shiga wuta. Wannan kenan. Sannan bari mu sa jawabin shi Masussuka, martanin da shi ma wannan, sannan mu ji shi wancan mutumin kuma da muka samu bidiyon shi yake magana kan cewa wai hatta Imamu Maliku ya halatta cin naman kare. To amma bari mu fara jin martanin da Masussuka ya masa game da wannan kadiya.
Malam, wani ƙarin bayani za ka yi dangane da jama'ar da suka yanka kare a jihar Kaduna, suka yanka shi suka ci? Jama'a suna ta cece kuce a musamman a social media.
To, gaskiya ni wannan abun bai bani mamaki ba, tunda sanin kowa ne waɗannan al'ummar na yi da su akan masu ci gaba da yin sallah yadda sauran al'ummar musulmi ke rakawoyin sallah, suka ce ba za su yi sallah yadda al'ummar musulmi ke yi ba.
To da Allah, duk wanda bai sallah dan ya ci kare, me abun mamaki a ciki?
Babu.
Kuma shi kare dama duk inda ka gana yanka kare ana ci, to nan zaka ga akwai giya, akwai taba, akwai kowane kayan lalacewa. Saboda haka laihin ɗaya ne kawai da suka liƙa kansu da addinin musulunci. Amma dama kare, ai mutum ya san a Najeriya dama musamman can kudanci ana cin kare. Amma inda suka yi laifi shine liƙa kansu da addinin musulunci. Kuma kowaɗanne al'umma jahilansu su ne matsalarsu. Law sakata man la ya'lam la saqata al-khilaf. Kowaɗanne al'umma da jahilansu za su yi shiru, to da an samu sauƙin matsaloli. Yanzu ka ɗauka ɓangaren ahlus sunna, ai ga jahilansu nan suna ta ta'addanci a ƙasashe daban-daban, su je su liƙa bam su kashe al'umma. To ka san ko cikin ahlus sunna akwai waɗanda ba su da wannan ra'ayin, amma waɗancan jahilan nasu suna goga musu. Idan ka zo ɓangaren ɗariƙa, su ma akwai jahilansu ‘yan haƙiƙa wanda za su ce komi Allah ne. Idan ka zo ɓangaren shi'a, su ma akwai jahilansu ga
Shi dai Masussuka wannan shine jawabansa, amma babu aya da ya kawo ko ɗaya. Kuma shi wanda ya halatta ke halatta wa kansa cin naman karen ya ce yayi open challenge to everybody. So abin da Masussuka ya kamata yi shine je zauna da shi a shata fili, ya baza hujjojin shi, kai maka baza taka. Shi wannan mutumin da yake da ba sa sallah irin taku sun fi ku hujja da aiki da Qur'ani zalla, domin su sun tsayu ne ga Qur'ani, ba sa rabuwa da hadisi. Kuma ai yana da dalili, domin duk dabbobin da Allah subhanahu wata'ala ya haramta ai ya gaya mana cikin Qur'ani, banda su babu wasu dabbobi kuma da zaka kawo wanda yake ce maka haramun ne. Mu ɗauki aya ta 173 kamar cikin suratul Ma'ida, Ubangiji subhanahu suratul Baqara, Allah ya ce inna ma harrama alaikumul maitata wad-dama wa lahmal khinzir wa ma uhilla bihi li ghairi llahi. Kaga a nan wa ma uhilla bihi li ghairi llahi. To kaga a nan wajen yayi maganan abubuwan da ya haramta shine jini da naman alade, sannan da abin da ya shafi mushi. Amma ba wata sunan dabba da Allah ya lissafa ya ce haramun ne a ci. Kaga a nan ya riga ya bayyana hurrima. In ka koma cikin suratul Ma'ida ya sake cewa hurrimat alaikumul maitatu wad-damu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bihi, sai ce me? Wal munkhaniqa. In ka koma cikin suratul ya'ani Ma'ida kenan aya ta 3, shi ma ya tabbatar da abin da ya shafi cewa abin da Allah ya haramta muku shine mushe, sannan kuma sai naman alade, sannan kuma sai jini, sai abin da kuma aka halatta shi ta fuskan yankawa gumaka, shi ma Allah subhanahu wataala ya haramta a ci irin wa'annan dabbobin. Amma babu inda Allah ya lissafa ya ce naman kare haramun ne. Ba yadda za ka koma ka tabbatar da haramta naman kare sai ka koma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka masu suka kai ne, ku ne ba ku da hujja, ku ne ba ku da hujja. Haka shi wannan mutumin da ya yanka naman kare ya ci, shi yake da hujja. Sannan ya ce wai yayi da su su ringa sallah kamar yadda sauran musulmi suke yi, yaƙi. To ai su abin da aka ɗora su kan Qur'ani zalla ba su munafinci ne, shi yasa ba za su yi sallah kamar yadda sauran musulmi suke ba, su ba za su ba hadisi ba. Kuma na faɗa waɗanda suke salloli ba irin na musulmi ba, ko in sallar su ba su kama da tamu ba, ba sa ikama, ba sa komai irin tamu, ba sa sallama in za su yi sallah, duk akwai su in za su yi sallah ba sa assalamu alaikum warahmatullah. To saboda haka waɗannan su ne asalin ƴan Qur'ani zallan da suke da'awar cewa su ƴan Qur'ani zalla ne. Da saboda haka ko a cikin ƴan Qur'ani zallan ma ko munafikai ne, asalin waɗanda suke kan tafarkin ga su can. Haka shi mutumin nan da ya yanka kare ci yana da dalilansa, saboda babu aya da ta ce kar a ci kare. Haka wannan surutan da masu suka yi surutan banza ne, da su da ita da tatsuniyar gizo da koke duk ƙarya ne. Kuma da ya magana cewa wai a cikin su akwai ɓata gari, haka ma a cikin, ashe ka san cewa a cikin halin sunna akwai na kirki, duk ka haɗe ma gaba ɗaya ka ce ‘yan ta'adda ne. A cikin karatunka na kwanakin nan ya aka yi wannan karatun naka yake warware karatunka na baya? Ashe ka yarda cewa a cikin masu tada bama-bamai da sunan jihadi duk mutanen ɓata garin ahlus sunna ne, amma duk kake nasabta mana kuma kake jingina wa hadisai. Kaga wannan kaga ya zama tilka idan kismatun diza. Duk maganganun da kai a baya duk muna nan, ai za mu ɗauko su, za mu wannan ai ba mu gama ba. Wannan muna magana ne game da abin da ya halatta a ciki ko wanda bai halatta a ciki ba. Za mu ɗauko wannan maganar taka mu yi ilzamin ta, mu haɗa da waɗanda kai kwanan nan, mu ji maganganu ne na gaskiya ko na munafinci. To sannan sai magana da wani malami shi kuma ya sai wa Imam Malik ya yi magana kan Imam Malik, ko Imam Malik ya halatta cin naman kare. Shi ma bari mu ji shi sai mu haɗe maganan gaba ɗaya sai mu yi hukunci a kai. Bari mu ji me yake cewa.
Masu kama tsuntsaye da ƙarfi su cinye, wato kawai masu ɗaukan 'ya'yan kaji da sauransu, wayannan su ma Maliki ya ce ya halatta a ci. Wa jawariha, da masu sa miki, duk Maliki ya ce a ci. Wa halala luhumal kilabi, Maliki ya halattar da naman karnuka. Magana ta ƙare. Wa halala luhumal kilabi, ya halatta naman karnuka. Imamu Maliki ya halatta naman karnuka. Don haka duk wanda kaga ya ci kare, dan mazhaban Malikiya ne. Duk wanda kaga ya ci kare, to hadisai yake bi, ba Alqur'ani ba. Alqur'ani babu wannan shiriri ta, yan uwa musulmi. Don haka ashe kenan, yan uwa musulmi, Alqur'ani mu bai zo da cin wannan tarkace ba gaba ɗaya. Alqur'ani tsafta ne da shi, ya zo ya tsaftace mana addinin mu, ɗan uwa musulmi. Don haka ashe kenan duk wanda kaga ya ci wato biri ko kare, to wannan mazhabobin yake bi, kuma wayannan hadisan yake bi, amma ba Alqur'ani ba. Amma mutum ya ci biri, ya ci kare, ya ci Alqur'ani, to ƙarya yake yi. Wannan ƙarya yake, yana so ya jingina kansa ne ga Alqur'ani, ya ɓata Alqur'ani, ya ɓata mabiyan Alqur'ani. Saboda haka, yan uwa musulmi, wa nuri.
To wannan shine shi kuma maganar da yayi, sai jingina cewa wai hadisai zai suka ce a ci naman kare, ya kuma ce Maliku ne. To bari mu ɗauko littafin Malikun kamar Muwadda. Dai wannan maganganun Muhammad Aminu Shinqiti ya ce magana ce mai rauni za ce Maliku ya halatta cin kare. Da magana ce mai inganci ba, ko da ma kuma ya halatta, shi kanshi Maliku ya ce duk maganar da ta saba wa sunnan manzo Allah a cikin sa, ya ce a jifa da maganar sa, a riƙe ta manzo Allah. Saka za mu kawo dalili a cikin littafin Maliku da kake cewa Muwadda Maliku yana ɗaya daga cikin littafin sa. Wannan gata Muwadda Maliku ne. Gashi nan sharhi ne na Zarqani. Na je za ku iya ganin sa. To wasu na san kila suna da shi, wasu ba su da shi. A ciki wanda littafin Maliku ya kawo hadisi na Haris, wato ga yanan da suna, ya ce babu ma ja'a fi thamanil kalbi, wanda ya kawo ce haddathani Yahya an Malik an Abi Shihab an Abi Bakr bin Abi Haris bin Hisham an Abi Mas'ud al-Ansari anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha an thamanil kalbi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana cin naman kare, wa maharil baghi, da kuma abin da ya shafi kuɗin karuwa, wato kuɗin karuwa wacce take karuwanci ba za a ci kuɗin ta karuwancin ta ba, wa hulwanil kahin, wato ya'ani bi maharil baghi ma tu'tahu al mar'a ala zina, wa hulwanil kahin rashwatuhu wa ma yu'ta ala an yatakahana, wato abin da ake ba wa boka ya je bokanci, to shi ma ba a cin kuɗin boka. Wannan a cikin littafin Maliku da kai magana ne. Muna so shi ya kawo mana littafin da ya je ga wannan magana, sai mu haɗu sai mu yi tahalilin sa gaba ɗaya. Abin da yasa na ɗauko wannan saboda kasantuwar dan in rushe tunanin wasu dan ganin sun samu dalili. A ga hadisi ne ya kawo shi Maliku a ciki. Wannan Nailul Awtar ne. Wannan Nailul Awtar littafi ne wanda ya tattara abubuwa na hukunce-hukunce, wanda ga nan shi ma a ciki sai da ya babi babi da ya ce babu tahrimi kulli zinabin min as-sibai wa mikhlab min at-tayri, abin da ya shafi haramcin duk wani abu mai fika daga cikin kuraye da kuma abubuwa masu farata na wato ainihin farauta. A ciki sai ya kawo hadisin Abi Tha'laba al-Khushani anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala kullu dhinabin min as-sibai fa akluhu haramun. Duk abin da yake da fika cikin kura ko kuma zaki, kaga zaki haramun ne a cikin mage, kare, duka suna da fika, duka wannan wato ya ce haramun ne da nassin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga duk wa'annan abubuwan Qur'ani bai kawo haramcin su ba. Wa abin da ya kawo haramcin su shine hadisi. Dan haka idan ka ki cin naman kura ko kare ko mage, kana aiki ne da hadisi, wanda dama akan abin da muke rigima da ku. Da haka udkhulu fi silmi kafa, ko in za ku shigo ku shigo gaba ɗaya, in za ku fita to ku fita gaba ɗaya, kamar yadda wa'incan ɗin suka fita suka koma suna aiki da Qur'anin zallan kamar yadda suke da'awa. Sannan a ciki sai da ya ƙara kafa bababbuka, sai ya kawo ƙala babu ma ja'a fil hirri wal qunfuz, kaga abin da ya shafi mage da kuma bushiya, ya halaccin cin su, sai da ya buga wannan. Babu ma ja'a fi dabbi, ya hukuncin cin damu, duka sai da ya kawo a cikin wannan littafin. To a nan wajen kaga a nan sai suka yi tafsilin abubuwan da za a ci da abubuwan da ba za a ci ba da nassin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ko kuma fa Da haka abinda Qur'ani ko ya ce kar a ci, kamar yadda kuma kuna da'awar yin za ku yi alaula, kukan yadda da farillan alaula da Qur'ani ya zo da shi, da abubuwa dai da Qur'ani ya zo da shi, amma fa duk abin da ya saba wa haka ya zama hadisin manzo Allah ne. Sannan kuma kai da kake ban su ido rufe da muke ta magana, ka dawo zuwa ga gaskiya, akwai ran da zaka yi nadama. Ba wai fa batacce shi ba zai ce muku shi batacce bane. Kullun shi batacce da'awa yake shi shiryayye ne. Abin da nake so ku fahimta kenan. Da haka ba mutumin da zai je kasance cikin bata ya ce muku wai na kan bata. Fir'auna ma da yafi kowa mujirmanci da Allah ya kawo cikin Qur'ani, sai da ya da'awan cewa shine ke kan shirya, Annabi Musa ne batacce. Ko ma ka je karanta Qur'ani. Wa qala fir'aunu dharuni aqtulu Musa, sai ce falyada rabba inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yuzhira fil ardi al fasad. Nan Fir'auna yake cewa ku banda in kashe Musa, ya kira ubangijinsa. Abin da yasa nake so in kashe Musa, ina tsoro ne kare canza muku addini ko kuma ya bayyana barna a doron kasa. Kaga ko wa zai so barna, wa zai so a canza mai tafarki madaidaici? Wannan ita ce abin da Fir'auna ya yaudare mutane da su, kuma ya yaudare su ya halaka su. To saboda haka kai ma da irin wannan daɗin bakin wasu suka ke yaudaran ku da sunan zai haɗa ku da Qur'ani, kuna bin tafarkin Qur'ani, amma alhali kun yi bara'a da Allah da manzansa. Kuma ba za ku gane haka ba sai ran da kuka koma ga Allah, za ku yi masa jawabin irin kafircewa littafinsa da sunnan manzon Allah ku kai. Allah ta'ala ya samu dace. In akwai wani mai wanda zai mana kadin wannan, muna jiransa, amma za mu zo mu ƙara jawabi. Ai ba za mu ba ku sarara ba, in dai bakin ku ba zai yi shiru ba, domin ma bakin ba zai shiru ba, dan bakin mu ba haila yake ba. Wannan shine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.